To da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku wannan rahoto daga Burkina Faso, inda muka shiga muka lalubo muku yanzu irin abubuwan da suke faruwa da Ibrahim Traore a wannan sati. Duniya ce gaba ɗaya take zancen Ibrahim Traore, wayo wayo wayo, duniya ce take zancen Ibrahim Traore, inda ƙoƙarin da yake yi na kawo ci gaba da a shekara 2, a ƙasa da shekara 2 ya yi abin da wasu shugabannin na Afirka sun yi shekara 16, wasu ma sun ma fi haka ba su ba. Wayyo Allah na, wannan abu dole ne na yi ihu, dole ne kuma na yi farin ciki a wannan lokacin, ganin yadda muka samu gwarzon namiji a Afirka, wato shugaba wanda ya tsaya wa talakawansa, wanda kuma ya tsaya wa ƙasarsa domin ya ga ya kawo ci gaba, wanda wannan jarumin ya tsole wa Turawan yamma, wato munafukai azzalumai, ya toshe musu gaba, sun rasa yadda za su yi da shi. Allah ka ci gaba da kare mana Ibrahim Traore. Ƙasar Faransa da ƙasar Amerika da mugayen ƙasa sun na so su kawo masa are, amma Allah yana kare shi. Allah ka ci gaba da kare mana Ibrahim Traore. Wannan shine na farko da muka samu shugaba da ya tsaya tsayin daka domin ya ga ya kau da zalunci, kuma ya kafa tarihi a duniya na rashin zaluncin da yin abin da ya kamata a yi. Lallai dole na fito na yi wa wannan bidiyo na Ibrahim Traore irin jajircewa da ya yi wa ƙasarsa. Dole ne kuma mu jinjina masa irin abubuwan da muka ga yana yi. Ya bayar da ilimi kyauta, asibitoci kyauta, ruwa kyauta, wuta kyauta, kai abubuwa kyauta, albashi 'yan makaranta ma ana biyan su albashi. Wa yau wannan dole mu jinjina wa Ibrahim Traore irin namijin ƙoƙari da ya yi. Allah ka ɗaukaka shi, ka ba shi ƙarfin gwiwar gudanar da wannan abu. Ya Allah, kada ka ba wa Turawan yamman nan, kada ka ba su dama su cutar mana da wannan bawan Allah. Dole ne duk wanda yake kishin Afirka kuma yake son a ci gaba, saboda suna yi mana abubuwan da muna da arzikin ƙasa, amma sai su zo su kwashe mana arzikin ƙasa su tafi da shi. Ko da yaushe su dinga nunawa mu ne a baya, muna da buƙatar su, bacin ba mu da buƙatar su a yanzu. AMD TV Hausa ita ce take kawo muku wannan labarin. Ku yi mana fartaje ɗin wannan bidiyo, ku yi mana shiya. AMD TV Hausa.